Sahabi Manu Mamman nake muku lale marhaban. Shirin na yau ya yi dubi ne zuwa ga wannan al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske wadda ta shafi batun tauri. Tauri lamari ne da ya kasance abu mai matsayi a ƙasar Hausa, musamman ta la'akari da irin faɗi ka tashin da suke yi domin tabbatar da tsaro ga al'ummarsu da kuma taimako na samar wa jama'a magungunan gargajiya da suka shafi cututtuka daban-daban da ma na kariyar kai kamar irin su kaskaifi da sagau da ba sanyi da kuma ba duhu da dai sauransu. Ba don komi ba sai don kariyar kansu da ma al'ummarsu domin gudun ba zata da nuna jarumtaka da shirin ko ta kwana ta hanyar kare yankunansu. 'Yan tauri da mawaƙansu na da kalmomi da suke amfani da su wajen kambaba kansu a wuraren farauta da kuma bukukuwa irin nasu. A kan haka ne muka hiranta da sarkin 'yan tauri, cewa Alhaji Sa'idu Mai Gahiya, a kan wannan al'ada ta tauri da ma gudunmuwar da 'yan tauri suke kawowa cikin al'umma ko kuma mu ce ƙasa ma baki ɗaya. Sai a gyara zama a ji yadda hirar tamu za ta kaya. Da farko dai muna so mu san muna tare da wa. A taƙaice dai muna so ku gabatar mana da kanku.
To madalla, kana tare da Alhaji Sa'idu Mai Gahiya, sarkin tauri, ƙasan Gishami.
Muna so mu sani a taƙaice yanzu kuna da kimanin shekaru nawa?
60, yanzu ina da shekara 64 da an ka aihe ni. An ka aihe ni Sabon Gari Giwaye, ƙasar Takatsaba.
Ita Takatsaba ina ne take?
Dogon Dutse. Ƙasar Takatsaba Dogon Dutse gare manta.
To, kaman wannan haraka ta tauri, kun gaje ta ne ko kuma sa kai ne?
Harakar tauri na gada ga mai yaƙi Kwasau. Mai yaƙi Kwasau ya gada ga Samna. Amma shi gado harkar magani abin da ake so da ita, wanda ya hika tambaya ko ka gada, in ya hika tambaya da ladabi shine ke samun magani. In ba ka da ladabi ko ka gada, sai abin wanda a ƙasa gare ka sai shi amshi shi barka.
Yaya ka ji a lokacin da aka ce kai ne ka zama sarkin 'yan tauri a lokacin?
Wallahi da na ji, na ji daɗi sosai. Na ji daɗi fiye da ni. Don har yau har gobe, ka san akwai mutane waɗanda aka ba jagoranci suna nuna kaman su abin ya a'a. Akwai waɗanda sun ka ni magani. Amma ni ina tare da su, ina shugabanci dai ne. Shugabancin ga da nake gayi ba ina ƙinƙahon na yi su magani na ba. A'a, yarda ce ta sa an ka yarda da ni har tsoho ya rasu. Ina nan bisa ga yanzu ni na president shekara 32.
Duba da shekaru 32 da ka yi a kan wannan karagar sarauta ta tauri, wane irin abubuwa ne za a iya cewa yau kai ka cimma?
Wallahi abin da mun ka, abubuwa waɗanda mun ka yi don tamu ƙasa, duk inda mai lokacin nan sai an kai mayar na farko Gishami. Da an kai mayar na farko Gishami ya ce mu ɗauki 'yan tauri mu kula da ƙasa. Mun ka kula da ƙasa sai da ya ƙare, babu ɓarawo babu abu. Amma wa yanzu da ya zamanto yanzu mutane ba su da wannan tattale, sai ɓarayi su zai suna sata suna walaƙantar da mutane. Mu lokacin nan in mun ka kamo ɓarawo sai mu ba zandarma ko mu ba polisi ko mu ba gardi. Dan duk ɗan tauri da ka gani wanda a ɗan banga zakkuwa na zai yi in ya kamo iko na ya kama. Bai hukunci. Ni ban taɓa hukunci ba. In bihillaci ya ci gonan mutum mun ka kawo mu kama mai gari, mai gari in za ka aika mu sai ka ba mu takarda. Ga takarda mai gari ya ba mu. Shi ko mai gari in ya kawo shi kawo ma mayar. Haka nan na muke yi.
Ba mu hukunci.
Masha Allah. Mun gode da wannan takaitaccen bayani akan tarihin ku da kuka yi mana. Yanzu za mu shiga gadan-gadan bisa wannan sana'a ta tauri. Abin da muke so mu sani da ni da masu sauraronmu, idan aka ce tauri, me ake nufi da ma'anar tauri a Hausance?
To, ma'anar tauri a Hausa, kamar mutum ƙarhe bai shiga shi. Bancin ƙarhe bai shigan shi, ko da yaushe da ya lalabo ya fi ƙarhin ƙarhe. Shi na a ma'anar tauri. Dan shi in ka ji an ka ce tauri ya kasu kashi-kashi. Akwai masu yankan jiki, akwai masu buga gora, akwai masu daka ƙaho. Wannan duk mu gare mu namu fanni shirme na. Ɗan taurin ƙwarai ya ɗauko ƙarhe ya gwamayo shi, lalace ƙarhe zai yi. Ƙarhe kowane iri na da an ce ma wanga ƙarhe na bai iya, bai da alfanu ga ɗan tauri. Babu. Abin da ake so da inda an ka ce wanga ɗan tauri na, to da ya ga da ƙarhe ya gwamayo shi, shi lalace. Mu haka nan na mun ka gada, haka nan na kuma har yau muna bisa ga wannan. Insha Allah.
Ita wannan kalma ta tauri, ina ta samo asali?
Kalma ta tauri inda ta samo asali ga mutanen da. Da da an ce wanga mai yaƙi na, to mai yaƙin nan gidansu akwai tauri. Tauri maganin ƙarhe na a asalin tauri. Maganin ƙarhe shi na a asalin tauri, bai da wani asali sai maganin ƙarhe. Taurin kenan. Dan in kai, kaman ga mutanen da, da ka ji an ce ɗan tauri, watan komi ya isa. Bai tsoron wuta, bai tsoron icce, bai tsoron takobi, bai tsoron hargi, bai tsoron barandami. Duka waɗanga in sun ka taso da ya taho lalace na suka yi. Ɓaci na suka yi, ba wai shi zai na a sara shi sara. Ɗan tauri duka ga ana sara shi na sara bai kai ɗan tauri ba.
Wane ne ɗan tauri kenan?
Kaman ɗan tauri maganin ƙarhe shi ne ɗan tauri. Da inda ka ga ana cewa wanga ɗan tauri na, to maganin ƙarhe na gare shi.
To, za a iya cewa mafarauci da ɗan tauri abu ɗaya ne ko kuma akwai bambanci? Idan akwai bambanci, wane bambanci ne yake tsakanin ɗan tauri da kuma mafarauci?
Madalla. To, mafarauci da ɗan tauri duk guda ne. Duk guda ne, bambancin su guda ne. Shi wani na nan shi na son farauta kuma bai da taurin, amma shi na bayan shi, ɗan tauri shi ne gaban mafarauci. Dan mai dawa, da an ce wanga mai dawa ne, shi kaman wajen ƙungiya ta ƴan mafarauta, to amma ƙarƙashin ƴan tauri na shike. Ƙarƙashin ƴan tauri na shike, bai da alaƙa da abun ga. Bai da alaƙa da kowa sai ƴan tauri. Saboda in ka tai daji, kana ganin an ka kashe naman daji, wasu sai su hau, a yi ta saransu da takubba ba a iya komi. Wasu a nuna karnai ba su iya komi. Duk dai inda ka ji an ka ce mafarauci, ƙarƙashin ɗan tauri na yake. Ka ji bambancin su kenan, amma duka aƙida guda ce.
Duk da yake in ana maganan tauri, to dole sai an yi batun ƙarhe. To shin wane irin ƙarhe da ƙarhe ne addakwai a cikin harkar tauri?
To, ƙarhe, in dai magani na ƙarhe na, akwai barandami, akwai hargi, akwai kibiya, akwai takobi, akwai adda, har da sifirin na ƙarhe wanga na mota, duka ƙarhe na. Amma mu gare mu in yanzu kamar lokaci ya kai ku biɗi gabanmu, za ku ganin wanda aka yi musu. Ana karye suna gaban kowa. Ba wai sai ba gani ga kana aka ɗaukowa a karye. Kowane irin ƙarhe babu bambancin ƙarhe. Tunda mu in mun ka tashi zuwa daji, duk da mota sai an ga dama na taka tashi, ba, sai dai ai tafiya ƙasa. Ƙwarai ku.
To, kun yi muna bayanin ƙarahuna daban-daban. Wane irin ƙarhe ne za a iya cewa mafi yawan 'yan tauri suka yi amfani da shi?
To, ƙarhe sun yi ƙarhin takobi, adda. Takobi, adda su an yi amfani da su.
Saboda su adda arhan da aka saye a abun nan. Amma duka gabanku ana karye su, ana yi musu duk yanda kuka so. Hakan na magani. Amma mu masu yankan jikin nan ba 'yan tauri na ba, kamar gardawa masu biɗan kuɗi su ne ga zakkuwa suna yankan jiki ana gani, ba magani ba ne. Wannan na 'yan taurin nan masu yankan jiki su kamar na gwadi na, suna gwadi mutane su gani. A'a, wanda ya san tauri bai dibin su 'yan taurin.
Kenan in na gane a taƙaice, ba za a kira gardi ko gardawa ba da sunan 'yan tauri kenan?
A'a, ba garde ba a kiran shi ɗan tauri. Siddabaru gare su. Su siddabarun su da na 'yan tauri ba guda na ba. Ɗan tauri yuƙa guda ne. Komi shi na iya shi. Amma shi bagarde ya hi ɗan tauri siddabaru na a gani a baya kuɗi. Amma ɗan tauri ya hi ƙarfin bagarde.
To kamar su waɗannan wajen wa suke samun asirin ƙarhe?
Su gardawa tun asali su haka nan na suke. In suna biyan mata, suna kiɗi, suna rawa, suna 'yan mata, ana dabo, suna komi, suna amsan kuɗi ga mata, suna amsan tuba. Amma shi ɗan tauri shi tsaron ƙasa na a aikin shi. Dan yanzu kaman yanda muke so, son muka yi duk abin da za a yi a cikin ƙasanmu ya kamata a rairayo ƴan tauri, a ɗebo su, su ko kowanne nasu ɓangare. A yi ƙoƙari su ko su yi rawa a zo a gani cikin ƙasa, su kama ma shugaban ƙasa. Saboda kowa shi kawo tashi gudunmuwa. To mu gudunmuwan mu ta ƴan tauri son muka yi a zaɓi mutane kowane ɓangare, a zo a ce a zaɓi mutane kowane su kula da karkararsu. Amma baƙo bai sanin abin da aka yi cikin karkara, amma in aka ɗauki 'yan taurin nan su suna iya gwadin komi sun ka gani, suna iya gwadi. Ba su jin tsoro.
To yanzu kamar in 'yan tauri sun haɗu, yaya ake yi a gane jarumi daga cikinsu?
'Yan tauri in sun ka haɗu, kai tsaye ana gane jarumi. Wani shina iya cage takobi, wani shina iya cage adda, wani shina iya ɗaga adda haka shi jijjiga ta kace. Wani shina iya kuɗin ga zato ma shi dunƙule su, shi mammatse su hakan ga su dunƙule kamar dunƙulen dawo. Kuɗi zato ko zato na kuɗi suna iya gamewa tun da ka san turawa da shi na suka manyan makamai nan suna abun ga kamar harsashi. To kuɗin nan in sun ka shiga hannun wani gaban ka sai a jimƙe su, su dunƙule.
Kamar wane lokaci ne tsiman ɗan tauri yake iya tashi?
To lokacin da makaɗan nan, makaɗanmu, don muna da makaɗa waɗanda suna da lokacin da muka zakkuwa su jinjina maza, su jinjina maza ko da ba kire mutum ba yanzu kana jin ya kata. To in lokacin nan ya tsimi nan ya taso, ka ga wanda ya kai ma ƙarhe duk yadda ya so da ƙarhe shi na yi. Amma hakan ga da wuya a ishe mutum, ƙarhen bai kama shi ko bai hasala ba. Amma shi wanda ya kaso da ƙarhe sai an buga duma.
Ma'ana sai in makaɗa sun kaɗa kiɗin tauri lokacin ɗan tauri tsiman shi ke tashi?
Eh, sai an kaɗa tauri. Kamar in ba sarakuna kamar irinmu. Mu kamar irinmu ba sai an yi kiɗi ko wani abu gaba da inda ɗan rayuwarka ta ɗan gita to kana iya komi. Amma yaran nan duka sai an yi kiɗi. Hankalinsu ya tashi yaƙin nan suka iya yin wani abu.